Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 49. Tas ya taso ya mari Hadiza, Awali ya zuba mata rankwashi a tsakiyar kanta, Sabitu ya zubo mata harara. Mamada da Gwadaba ne suka ƙwace ta dan Awali zagewa yayi yana neman dukanta, sai da Anti Badiya ta yi saurin shiga tsakani. Baban sai duba karfa kai kisan kai. Yarinyar nan ɗanyen jego take aiki kuma aka yi mata. Ki Hadiza ta shige shiga ɗaki kin ji? Gwadaba ka kawo mata jaririyarta. Da gudu Hadiza ta shige ciki, Sabitu ya bi ta da mangari, Allah ya so ta bai same ta ba. Wawu ya sha sha sha, in baki sa ba gobe zan sa Zara ta daka miki a gidan nan. Cewar yaya Tasu kenan. A tare suka fice, Gwadaba kuma ya kulle ƙofa, ya kwance shi a doguwar kujera yana tukka yana warwara. Cin mutuncin da Babala da ya Hambali suka yi mishi sai dawo mishi yake yi. Yana mamaki ainin a ce uwa ta tsuguna ta haifi ɗa ta daina son shi. Duk da ya Hambali shine kanwa uwar gami a tsakaninsu. Mafi yawa yawan lokaci ya Hambali ke zuga Babala ya harzuƙa ta ta hasala har ta dinga furta mishi kalaman da basu dace ba. Wayar shi ce ta shiga kuka, ya zaro a aljihu ya ga Bara'u ne. Ka yi haƙuri, ban kira ka na ji kun sauka lafiya ba, sai kai ne ka bige da kirana. Ina fatan kun sauka lafiya. Sannan ku Allah ya bar zumunci ya huta gajiya. Da haka suka yi sallama ya ajiye wayar shi, sai ga Hadiza fito ta fito ta yi tsaye akan shi tana jijjiga. Burin ka kaso auren tsohuwar matarka dai ka sake aure abinka. Ta dai tabbata iyabu dai asiri ta yi maka. Ba ta ƙarƙashin inuwar auren ka ma. Addu'ar aminci kake yi mata. Allah zai saka mana mugu azzalumin banza. A fusace Gwadabe ya yo kanta gadan-gadan dan idanun shi sun rufe, hannu ya sa ya ture ta ta faɗi. Da dukanta ma ya so, tausayinta yake ji, ga tiyata a jikinta, ga rashi babba da aka yi mata. Wayyo Allah, ka kashe ni akan tsohuwar makira tsohuwar matarka. Da sauri Gwadabe ya juyo, me zai gani? Hadiza face-face a cikin jini tana riƙe da wajen da aka yi mata tiyata. Ranga-ranga suka nufi asibiti a motar Yaya Tasi'u. Tun daga gida Yaya Tasi'u yake faɗa har suka isa asibiti, kuma Hadiza yake ma faɗa duk da asuma ma take. Gwadabe kuwa ya shiga tashin hankali mai zurfi. Hadiza ta riga da ta kai shi makura, shi gani yake zai sauwaƙe mata kawai ya huta, gudun kar wata rana ta sa ya aikata aikin da na sani. Yanzu jibo bakin kishin ta abin da ya ja. Suna isa asibiti aka karɓe ta. Dakta sai faɗa yake akan ya za a yi irin wannan saken ɗinkin da aka yi mata ya warware. Ɗakin sabuwar tiyata aka shige da ita, ga jini da ta zubar sosai. Wajen malam duk suka ɗunguma suka je, yana kwance kamar mamaci, ko motsi baya yi. Duk mai tausayi in ya kalli ɗakin da malam ke ciki sai ya zubar mishi da hawaye. Sun fi minti 30 a wajen kafin ya taso ya shiga wajen dakta ɗin. Malam kuma su Gwadabe suka koma ƙofar ɗakin tiyata. Yanzu duk faɗan da aka yi ma Hadiza bata ji ba sai ta sake takalar ka da wani jidalin. Wannan yarinyar dai bata ji. Amma fa Gwadabe sai ka zama tsayayye sosai a gidanka. Kar ka kuskura kai saken da kan yaranka za su rabe. Wallahi matsawar haka ta faru shikenan, ni dai na faɗa maka. Ka duba gidanmu sai yanzu ne yake shirin farfaɗowa a haɗa kai. Tun sai yaya Tasi'u suna ƙananu ake abu ɗaya, yau shekara ta ni kaina nawa. Mata ba sa taɓa tsufa da kishi shine matsalar, balle ka ce za su watsa dan kansu. Barin ma irin su Hadiza masu zafin kishi, ita fa tun tana yarinya haka take da wannan baƙin abin. Duk abin da aka siyo mana sai Hadiza ta yi kuka in dai ba da ita aka siyo ba. A makaranta akwai yarinyar da Hadiza ta tsana, ka san dalili? Awali ya tambaya. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce sai ka faɗa. Saboda yarinya a koda yaushe ita ke zuwa na farko a ajinsu. Daga ƙarshe sai da Hadiza ta ƙwace wannan ragamar ta hanyar nacin karatu da daina bacci, sannan aka zauna lafiya. Kai ita fa ta fi kaf ƙawayenta kyau. Ba ta ƙawance da wacce ta san ta fi ta dan masifa. Kai Gwadabe yake ta karkaɗawa yana sauraron Awali tare da tunanin yadda zai shawo kan lamarin Hadiza. Lalle akwai gagarumin aiki a gaban shi. To zai ma iya gyara Hadiza kuwa ko dai rabuwa da ita shine a ala a gare shi. Idanu ya lumshe, kanshi na yi mishi zafi. A haka ya taso ya dawo ya tarar da su, jikin shi a mugun sanye da irin yanayin da ya ga jikin malam. Shi kan ma har ya fitar da rai da tashin malam. Almajiran malam kullum a cikin yi mishi sauka suke, su ma suna cikin wani hali. Likita ne ya fito daga ɗakin da aka shiga da Hadiza a lokacin wajen 2 dare. Ya taso da Gwadabe ne suka bi bayan shi har zuwa ofishinsu. Bai ba su waje suka zazzauna. To, mun samu nasarar sake yi mata ɗinki sabo. Tana buƙatar ƙarin jini dan ta zubar da jini. Dan Allah a rinƙa kiyayewa. Kuma menene da ya faru a lura da ita. Doctor mun gode sosai. Za mu iya zuwa 2000 a gwada jinin namu in yayi to. Akwai fa ƙaninmu a waje ma in namu bai adadin abin da ake buƙata ba. A gurguje dai Hadiza kwanan ta biyu kafin ta samu ta farka, hannunta ɗaure da ledar jini. Yaya Zara tana gefenta a zaune sai amaryar malam. Ya Zara ina 'yata? Da abin da ta soma kenan. Da sauri amaryar malam ta ce, Zara maza kirawo likita. Sannu kin ji Hadiza, kai Allah mun gode maka. Ya Zara ce ta miƙe ta je ta kirawo dokta suka taho tare. Ya duba jikin Hadiza tare da yi mata tambayoyi. Ku kula kar a bata abinci sai ti ko kunu zuwa kwana 2 a kula. Sannu Allah ya ƙara lafiya. Idanu Hadiza ta lumshe, hawaye suka zubo mata tana mai cike da nadamar yadda da auren Gwadabe. Da ta sani tun wuri ta fita sabgar shi ya je ya auri Shafa, ita kuma ta auri wani mijin da ya fi mata. Da ya Zara da amaryar malam da Hadiza kowanne cikinsu da damuwar da ke damunsu.
Ɗakin ya ɗauki shiru na lokaci mai tsayi sosai kafin isowar Isuhu da matar shi da yara. Isuhu, ku ne a tafe? Baiwar Allah, ga waje ko zaki zauna. Zama matar Isuhu ta yi da ɗan goyonta a bayanta. Sannan Hadiza, ya jikin, ya kuma ƙarin haƙurinmu na baba? Ya jikin malam? Ai daga can wajen malam ɗin muke kafin Awali ya mana kwatancen nan ɗakin shi da mai gidanki. A daƙile da wulaƙanci Hadiza ta ce, jiki da sauƙi, haƙuri, mun gode Allah. Yaran na ta kalla daga kwance sun wani canja, sun yi kyau sosai. Isuhu ne ya ce, Amadu, ku je ku gaishe da mamanku. Hadiza, sannu da jiki. Yaran ne suka isa bakin gadon. Hadiza ta riƙe hannun mai sunanta gam tana kallon ta fes da ita cikin kaya masu tsada. Gaishe ta da jiki suka yi tare da ta'aziyya. Su Gwadaba ne suka shigo ɗakin. Gwadaba, kun dawo, sannan ku. Zara, mu je daga waje mu ba su waje ko? Amadu, Hadiza ƙarama, ku zo mu je. Amaryar malam ta riƙe hannun yaran suka fice. Ɗakin ya rage daga Iso da matar shi sai Gwadaba da Awali da Hadiza da take kwance. Ki yi haƙuri ban kawo yara sun yi ta'aziyya ba. Ba ma nan ne, mun je umara, shi yasa jiya muka shigo Maraɗi muka tada labari shine muka taho. Ga yaran su miki kwana 2, Furera za ta zo ta ɗauke su. Zan sa a kawo musu kayan su. Awali yayi dariya ya ce, ka ko kyauta Iso sosai, muna godiya da wannan zumuncin. Baka duba halin uwarsu ba. Dan da an dakata tata da zumuncin lalacewa zai yi. Isuhu ya sosa kai ya ce, irin riƙon da malam ya yi min shi kaɗai ka iya riƙe igiyar wannan zumunci ko da ban taɓa shiga rayuwar Hadiza ba. Mu kam za mu wuce, Furera mu je. Hadiza zamewa ta yi tamkar mutum mutumi don mamakin kuɗi da Isuhu ya yi har da zuwa umara. Yanzu yaranta sun taka ƙasa mai tsarki kenan tare da ƙazamar Fureran da ta raina. Dama Hausawa sukan ce ɗan hakin da ka raina shi ke zame ma gagara gasa. Awali ne ya taka masu Isuhu. Gwadabe ya ƙaraso wajen gadon ya ce, yaya jikin? Banza ta yi mishi ta tafi duniyar tunani dan bata san ma Gwadaban yana tsaye a kanta ba. Shiru yayi kawai yana karantar yanayinta. Can Hadiza ta ce, tab, wai Isuhu ne ya je umara shi da Furera, kuɗi yayi kenan? Wannan zancen zuciya ne ya fito fili. Dingin ɗin wayar Gwadabe ne ya sa ta juyo da sauri ta gan shi tsaye bisa kanta. Bara'u, kar da ya kun isa garin su Iyabo tsuntsun soyayya. Da sauri Hadiza ta dubi Gwadabe, shi ma ita yake kallo. Gwadabe, kai kaga irin ƙauyen da tsuntsun soyayyan ya kai Iyabo kuwa? Hakika wannan tsuntsu bai mata adalci ba. Iyabo ta ƙare ta komaɗe ta zama bagidajiya sak. Yanzu haka mata a haifi yaranta maza. Turus Gwadabe yayi yana sauraron Bara'u
da ke mishi bayani. Idanu ya lumshe, a gaskiya bai ji daɗin jin labarin Iyabo a haka ba. Kana ji yaran nan aka bar su a wannan ƙauyen akwai matsala fa. A'a Bara'u, kar ka ce haka, ka bar su kawai. Yana faɗar haka ya juya ya fice, ya samu gefe guda suka samu gama tattaunawa da Bara'u. Daga nan ya fice a asibitin ma ya koma gida. Shafa na zaune tana hutawa Gwadabe ya shigo da sallama, fuskar nan tashi cike da damuwa. Kwanciya ya kawai yana kallon silin. Damuwa da tunani sun caza mishi kai. Da sallama Shafa ta shigo hannunta riƙe da ruwan sha a kofin silba. Jikin yayan ne kuma? Yanzu na gama girki kenan nake son za mu je ni da matar Mamada da matar Sabitu. Ajiyar zuciya Gwadabe ya sauke nan nauya ya karɓi ruwan hannun Shafa tare da miƙa ya kafa kai ya shanye ya sauke ajiyar zuciya. Na gode sosai da kulawa Shafa. Jikin Hadiza da sauƙi har ta farfaɗo ta yi magana ma. To Allah ya bata lafiya. Yanzu ba maka abincin ne? A'a, bar abincin nan, bakina ba daɗi sam. Ku hanzarta ku je ku kai masu ya Zara abincin. Shafa ta ce, da na ce ko zan tafi da yarinyar nan a mayar da ita wajen gyatumarta tunda ta farfaɗo. A'a, yarinyar nan ki ci gaba da shayar da ita, na baki ita halak malak. Horon da zan yi mata kenan. Idanu Shafa ta zare sai kuma ta yi dariya kawai ta bar zancen jin sallamar matar Sabitu a ƙofar ɗakinta. A zuciyarta ta tafi da niyyar ba ma Hadiza ɗiyarta. Ko da suka shiga sun tarar yaya Zara sai faɗa take ma Hadiza, ita kuma sai hawaye take yi. Ganin su ne yasa ta yi shiru. Take jikin Hadiza ya sake rancaɓewa, dole Shafa ta sake dawowa da wannan jaririyar. Kwana Hadiza 10 cif a asibiti aka sallamo ta da yamman ranar Litinin, sai ga su da kayansu sun shigo cikin gidan. Na aka shiga yi mata sannu sannu. Gwadabe kuwa tun ranar da Bara'u ya labarta mishi halin da Iyabo take ciki da irin rayuwar da take ciki bayan ya dawo ta kai, sai shiga damuwa mai tsanani. Ita dai Shafa a tunaninta saboda ciwon Hadiza ne, amma sai take ganin abin yayi yawa. Da ta tambaye shi sai ya ce mata kewar yara yake yi ne, kuma baya jin daɗi kwana biyu. A ranar malam ya farka ya buɗe idanun shi sai dai bai yi magana ba. Ba shiri maza mazan da matan malam suka rankaya zuwa asibiti da surukan gidan, matar Jamilu da matar Yaya Tasi'u. A asalin ɗakin jinya suka tarar da malam idanun shi biyu sai likitoci da ke aune-aune a kan shi. Da idanu malam yake bin iyalin shi kawai, sai da ya buɗe idanu ramar shi ta sake fitowa. Tasi'u ne ya matsa kusa gare shi sosai sai ga bakin malam na motsawa. Tasi'u, kamar fa malam magana yake yi ko? Cewar Baba Ashi. Jin haka yasa Tasi'u ƙara kara kunnen shi a bakin malam. Fatsima, ina Fatsima take? Abinda malam yake furta a hankali kenan. Likitan malam ya ce, malam yana buƙatar hutu, za ku iya fita tunda kun gan shi. Mutum ɗaya ya zauna da shi, ko ku fita. Hutawa yake buƙata, kar a yi hayaniya a kan shi, kar kuma a lamince mishi yin doguwar magana, don Allah a kiyaye. Kai ya sa ya fita. Iyalin malam suka Mara ma dakta baya. Tasi'u ne ya zauna a gefen malam yana ta shafa sumar kanshi, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yake wa malam ɗin ba. Da ɗaya da ɗaya iyalan gidan malam suka yi ta shigowa suna duba jikin shi. A hankali cikin rashin kuzari yake amsa, da ya gaji sai ya soma amsawa da ka. Hatta Hadiza sai ta zo ta duba malam ta koma gida. Tana dawowa ta soma aikin girki. Shafa ta ce, "Ya ki da baki da lafiya, me yana ki na yin girki? Ga abinci na kammala har da ke fa." "A'a, riƙe abincin ki ki ta ci. Ai na warke, ya kamata in karɓi miji ko Shafa?" Murmushi Shafa ta yi ta ce, "To Allah ya ƙara sauƙi yaya, bari in miƙo miki yarinyar." Hadiza ta yi mata wani banzan kallo sannan ta ce, "Ai da kin barta, wanda ya baki in ya dawo sai ya karɓo ta ya kawo min. In kuma ya bar miki ita ne huta roro, kin ga na huta. Dama ke raina, ke ce wahalalliya a wajen shi." Haba Shafa ta riƙe, ita dai bata ce komai ba, dama wanki take yi ta ci gaba da wankinta. Ragowar yaran suna can cikin gida suna wasan su. Haka Hadiza ta yi take ciniyar girki. Matan gida duk wanda ya fito ya ga tana girki sai ya yi mata magana, tare da cewa da ita me yasa bata bari ba. Murmushi kawai take yi, dan in ta ce za ta yi ta ba su amsa zuciyarta za ta iya mata bindiga. Abubuwa ne a zuciyarta 10 da 20. Tana zaune a gaban miya tana juyawa, Shafa ta fito da jaririyar Hadiza ta ajiye akan cinyarta tana bata nono tana kaɗe miya. "Kusan uwa, me zan gani haka Shafa? ‘Yata na ga kina ba mu wannan ƙazamin nonon naki gantalalle." Shafa ta rago cikin dariyar cusa haushi ta ce, "Wallahi kuwa, ai mai gidan ne ya bani ita halak malak. Au, baki ma da labari? Ai ta riga ta cika cikinta dam da ƙazantaccen nonon, amma amintacce ingantacce a wajen mahaifinsu. Na wallahi Gwadabe yana ji da waɗannan nonuwan. Saboda 'ya'yan shi da shi ne kaɗai suka mayar da nonon haka." Ta ƙarashe tana dariya, kamar ba magana ta faɗa ma Hadizan ba. Tana dasa aya ta ja dogon tsaki ta shige ɗaki tana ƙananun mita tare da cewa, "Mata sai jarabar tsiya ta hana ni sukuni ta hana miji sukuni, wallahi yau ina daidai da kowace 'yar iska." Hadiza kuwa statue ta zama tana tsaye sororo hannunta a sama, yadda ta nuna Shafa da hannu a haka Shafa ta barta. Karab kuma ta jiyo furucin Shafa. "Ke kika ƙyale ta, ki je ki rufe ta da shegen duka ta gane akwai bambanci a tsakaninku." Cewar wani sashe na zuciyar Hadiza. Aiko ba tare da duba me ka je me ka zo ba ta faɗa ɗakin Shafa da sauri. Karfa kuma ce ga ɗinki sabo a jikin Hadiza, yau aka sallamo ta daga asibiti. A asibiti, Tasi'u yana zaune a gefen malam, hannunsu yana cikin na juna kamar abokai. Malam na ji da Tasi'u fiye da duk wani ɗa da ya haifa. Haka yake ji da Baba Fatsima fiye da duk matan duniya, yake kuma jin tausayin Hadiza fiye da sauran yaran shi. "Allah ya ji ƙanki Fatsima." Tasi'u, malam ya ja sunan Tasi'u ya ce, "Na'am malam, akwai abin da kake da buƙata ne? Gani nake kamar baƙin cikin gidana da baƙin cikin matana ne yayi sanadiyar Fatsima. Ji nake kamar ni nayi ajalinta." "A'a malam, ko ɗaya, kai da gidanka ba za ku iya yin ajalin Baba ba. Lokacin mutuwarta ne yayi. Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Sannan malam, babban albishir shine yanzu abin da kake nema da mafarkin faruwar shi ya samu. Ahalinka sun haɗa kawunansu, kowa yana zaune da ɗan uwan shi da zuciya ɗaya. Mun haɗe kawunan mu, mutuwar Baba Fatsima ta ratsa zukatan ahalinka malam. Shin ko da iya wannan ba za ka kwantar da hankalinka ba?" Idanu malam ya lumshe, zuciyarsa sai ya ji ta ɓangare guda ta yi sanyi, ta ɗayan ɓangaren kuma sai mutuwar matar ta sake dawo mishi sabo. Hadiza. Shafa na zaune ta ga Hadiza ta shigo da sauri, tana isowa kusa da ita sai kawai ta rufe ta da dukan da ya ba Shafa mamaki. Jin karafniyar dukan da Hadiza take yi ma Shafa ne da ita kuma Shafa faɗi take, "Kar ki je ɗinkin ki ya sake ɓallewa yaya." Ya sa matan gidan fitowa, kusan mutum huɗu suka shigo ɗakin suka jaye Hadiza tana haki. Duk da sun sha dambe, Hadiza ta daku da kyau a hannun Shafa. Take Shafa jini ya soma bin kafarta, alamun ƙaramin cikin da ke jikinta ya zube. Duk da haka bata bar Hadiza ba. "Wallahi sai kin yi nadamar wannan faɗan da kika takalo. Na daina ragar miki tunda dai ke jahila ce mai kishin hauka, wawiya marar tunani." Wannan furuci ya fi komai ɗaga hankalin Hadiza. Yau ita Shafa ta kira da suna jahila. Jan hannunta matar Mamada ta yi ta mayar da ita ɗakinta, sai ita ta ƙarashe mata girkin nata ta shigar mata da shi ciki. Ciwo ya dawo mata sabo, ita dai tana kwance ta mugun ƙura masilin idanu. Damuwa sun ƙara cunkushe mata zuciyarta. Ga irin wadatar da ta ga Isuhu da matar shi, abin ya sosa mata ranta. Ba wai baƙin ciki take yi mishi ba, ba wai finta matar shi ta yi ba ko ɗaya. Ita ma ta san mijin da take aure babu raini. Ga Gwadabe yanzu shigar shaddoji masu tsada yake yi saboda yana harka da manyan masu kuɗi. Sana'ar magungunan shi tana mugun kai mishi sosai. Ajiyar zuciya ta sauke da jiyo muryar Anti Badi'a ta shigo da yaranta suna biye da ita. "Hadiza, ashe ke dai baki da hankali ko? Wallahi ki bi lamarin kishi a hankali. Akan Gwadabe dai kike wannan wautar, kuma kin san ba zai goyi bayan ki ba, sai ma yin Allah wadai da abin da kika aikata. Gashi a garin shirmen ku cikin Shafa ya zube. Kika sake yayyinki suka ji abin da kika aikata, ranki ne zai ɓaci. Kin san Sabitu duka zai miki sakarar kawai." Yaran ta bar ma Hadiza ta yi ficewarta. Ganin yaran ya sa Hadiza haɗiye yawu ta haɗiye damuwarta ta ce, "Ku zo ku zauna mana, ko gudu na kuke yi?" Babban ya ce, "Mu gida muke sa a mayar da mu wajen babanmu, ba za mu zauna ba."
Gaban Hadiza ya faɗi da ta ji abin da yaron ya ce, ta kuma tuno da roƙon da ya so ya dinga mata akan lalle ta tafi da yaranta, ta ƙi fur a ƙoƙarinta na ƙuntata ma amarya tare da kawo musu cikas a cikin amarcinsu. Ashe bata san cikinta ta daɓa ma wuƙa ba, ita bata sani ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ku yi haƙuri, kun ga dare ya rufa, gobe za a mayar da ku gidanku. Kai Usmana, ka je ban ɗaki ka yi alwala, maza ka je waje ka yi sallah. Ke kuma in ya fito sai ki je ki ɗauro alwala ki yi sallar a nan, sai in zuba muku abinci ku ci. Ficewa Usmanu ya yi, yana fita sai ga Ummi ta shigo ɗakin an yi mata wankan yamma, Abba na biye da ita. Kai maza je ka ɗakin uwarka, kar ka kuskura ka zauna ma a ɗaki, ɗan iska mummuna mai ƙato kai irin na uban shi. Abba ya fashe da kuka ya nufi hanyar waje. Ashe Gwadabe na tsaye a bakin ƙofar ɗakin, a kunnen shi duk ta yi wannan zagin. Abba ya raɓa ya wuce uban da gudu. Kallon kallo ne ya wanzu a tsakanin Hadiza da Gwadabe. Kai ya girgiza kawai ya saki labulen ɗakin ya dawo falo. Ledar hannun shi ya ajiye a gefe yana shirin fita Usman ya shigo. Yaron ya bi da idanu har ya shige uwar ɗakin. Har ya sa ƙafa zai fita. Shi kuma daga falon sai ya dawo dai. Labulen ya sake ɗagawa, Hadiza na tsaye tana zirga-zirga tana naushin hannunta. Yaran nan kafin in dawo su bar ɗakin nan dan ban amince su zauna min ba, suna da gidan uba dan ubansu a mayar da su. In kuma kina sha'awar komawa kan 'ya'yanki ne, ƙofa a buɗe take. Za ki iya komawa kan 'ya'yanki, kin ga gashi yayi kuɗi. A tsorace Hadiza ta ce, me kake nufi da ni ne? Bala'i da masifa nake nufi da ke. Ke baki san ni ba ne, amma zan nuna miki wallahi na fi ƙarfin gidana, kuma ni gidana ba zai zama sansanin yaƙi da 'yan uba ba. Ki sani na fi ki iskanci da bariki. Ɗan duniya ne ni ma da ke gani na. Da irin faɗa da tsawar da Gwadabe yake magana ya tsorata Hadiza, don ta yi imanin na tsakar gida ma na iya jiyo sababin shi balle Shafa daga ɗaki ga ɗaki.
Labulen ya sake a zafafe ya fice yana zage-zage. Haka dole Hadiza ta kama hannun yaran ta kai su ɓarin Anti Badi'a tare da mata bayanin abin da ya faru. Ai yayi kyau, dama mai haƙuri bai iya fushi ba. Maza dai ki turkuɗe auren naki ki huta, kin ga sai a buga miki tambarin ga wacce kishi yake hanawa zaman aure. Kin ga malam zai yi fushi da ke ainan. Ga Sailuba nan ta kula da su, ni asibiti zan je in kai ma babansa abinci in sake dubo malam. An ce jikin shi da sauƙi har yana magana. Ajiyar zuciya Hadiza ta soke a sanye ta ce, Allah ya bashi lafiya ɗorarriya, kya gaishe shi da jiki in kika je. A dafafa Hadiza ta koma ɗakin ta shiga ta tadda Gwadabe zaune yana cin tuwon Shafa yana ba Abba da Ummi a baki. Ko kallon inda Hadiza take bai ba, ita ma wucewa ta yi abin da ci ba sake fitowa ba sai washe gari. A falon ta da shimfiɗar bargon da take da tabbacin na Shafa ne har da matashin kai. Kada girgiza kibiyar kishi ya soke ta. Cikin wannan gaba har kwana 4 Gwadabe na abu ɗaya, baya cin abinci, Hadiza baya kwana a ciki sai falo, ko gaisuwar ta baya ansawa. Ga yawan waya da yake da Bara'u akan Iyabo, har da kuɗaɗen da Gwadabe ya ce a yi ma Iyabo siyayya Hadiza ta sani. A ranar gasa bacci ta sai juyi kawai ta rinƙa yi har gari ya waye, ta kuwa tashi da ciwon kai mai tsanani. Abu ya haɗe mata 10 da 20. A haka har aka sallamo malam daga asibiti ya dawo gida, ya tarar da abun farin ciki, yau ga yaran shi kawunan su a haɗe har ana zauna zaman mitin na lumana na farko tare da sake ma juna ta'aziyar Baba Fatsima. Yaya Zara dai da aka gama komai sai ta yi ma kowa sallama ta tattara yaran da suka koma gida. Hadiza har zuwa wannan lokacin a cikin faɗa suke da Gwadabe, diyarta dai tana hannun Shafa. Ta kasa tambayar Gwadabe diyarta ga wajen da aka yi mata tiyata yana mata ciwo. Da dai ta ga abin Gwadabe ba na lafiya ba ne, ranar da ya dawo ɗakinta ta fito da zumar yi mishi magana, ta riske shi yana waya da Bara'u Sakina ta haihu. Ah, masha Allah, to shikenan za mu taho kafin suna ko ni da Shafa ne. Hadiza jinya take, kaga ba ta yi doguwar tafiya ba. Ka ce ina ma Sakina sannu, kaga in muka zo sai mu taho da su toyi. Suka yi ta hirar su, Gwadabe ya dinga jan hirar don ya bakanta ma Hadiza, daga ƙarshe dai dole suka yi sallama. Dama dan Allah na zo in roƙe ka gafara ne a bisa abubuwan da suka yi ta faruwa. Sharrin shaiɗan ne kuma hakan ba zai sake faruwa ba. Ni wannan fushin ya ishe ni. Gurguda bai yi mata da idanun shi yana wani kankance su, ita kuwa kanta a ƙasa tana jiran me zai ce. Hadiza kenan, sai yau ne kika ji kina son ki zo ki bani haƙuri. Ai na yi tunanin kin fi jin daɗin zaman ki a haka. Har ni zaki ce ma yaro na mai ƙaton kai kamata don iskanci da wulaƙanci. Kina so tun suna yara ki cusa musu mummunar aƙida, sannan kika dubi tsabar idanuna kika kira ni da azzalumi mai yaudari mai bibiyar matar aure. Da sauri Hadiza ta rantsa idanunta da katse Gwadabe ta hanyar cewa, yaya, ni dai dan Allah ka yi haƙuri banda tashin tashina. Rufa min baki sai na gama tsaf. Dole Hadiza ta rufe bakin ta rub, Gwadabe ya ta tambotse kafin daga bisani ya ce ya haƙura, amma fa ba har cikin zuciyar shi ba. To yarinyar kuma sai yaushe za a dawo min da ita? Dariya ya ce, in dan sabida a dawo miki da yarinya ne kika zo ban haƙuri, kin yi gwara Hadiza. Yarinya aikin nuna ba kya so ne shi yasa kika so ta mutu ki huta, aikin banza aikin wofi. Ya faɗa tare da tashi ya ficewar shi sallar isha. Har Gwadabe ya dawo Hadiza na ciki tana kuka, ko ɗaya Da ya dawo, bai ko nuna ya damu da ganin Hadiza a wannan yanayin ba, amma fa a ƙasan zuciyar shi ya tausaya mata, ga rashin uwa ga ciwo a jikinta, amma da ya tuno halin jarabar ta sai ya ji haushinta. Har yanzu baki daina wannan kukan ba wai Hadiza, ko dukan ki ne wannan wani irin buyage ne?